Dafa Kannywood. Domin da yawa ko a gani aka shigo cikin harkar masana'antar shirya fina-finai na Kannywood.
Gaskiya ne.
Kuma tarihin Kannywood ba zai manta da Fatima ba.
Haka ne.
To, so da ke dabarwa ke ta irin ta yanayin taron da aka yi shi a Kannywood, wanda aka ce an yi shi wanda ba a taɓa wani biki ko wani taro ba tamkar irin ɗaurin aurenki. Me za ki iya ce daga ciki?
Haka ne. To, da farko dai zan ce alhamdulillah. Kusan ba ni nake faɗa ba, mutane da yawa suna faɗin cewar tunda ake taro musamman a masana'antar Kannywood ko na aure ba taɓa irin taron a ɗaurin aure na ba. To zan ce ni dai kusan hakan ne, gaskiya ne, sai dai in ce gaskiya alhamdulillah da wannan abubuwan da jama'a suke ta faɗi kuma da yadda al'umma suka ba da gudunmawar su 100% gaskiya.
Na'am.
Na'am.
Sannan misali an ce ɗaurin auren ma ba ɗaura shi a gida a masallaci kamar na ɗaura auren kowa ba. Na ki saboda tsabar taron da ma a ɗaki aka ɗaura shi. Shin gaske ne?
Eh, gaskiya ne ga. Eh, gaskiya haka ne, dan tare ɗaurin aure na gaskiya kam dan tsabar al'umma a yanda aka abin nan shi tun da a Kurna gidan mu yake lokacin na sai ma iyayena gida muna Kurna, tun daga titin Goron Dutse abin da ya kai Gurna zuwa Rijiyar Lemo duka ba hanya. So tsabar ɗan adam dai gaskiya a cikin ɗakin gidanmu na ana aka ɗaura ɗaurin auren a waje. Eh, ba iya ɗaura shi a masallaci ko a ƙofar gida ba, sai a cikin gida, a cikin gidan mu a ɗaki. Dan shi kansa Sani Mai Iskan da aka yi auren na da shi, tsabar al'umma sai da ya suna kusan sama da awa 3 zuwa awa 4 saboda al'umma mutane haka. To haka gaskiya kan tabbas haka ne ya faru, ba ƙarya ba ne.
To Fatima, me zaki iya cewa irin Kannywood da da yanzu? Aikin ɗan taɓa na yanzu ɗin kin gani, me zaki iya cewa bambancin kike gani tsakanin Kannywood ɗin jiya da na yanzu?
To bambancin mu gaskiya ɗan kaɗan ne, kullum ina faɗa bambancin mu a ɓangaren kayan aiki da abubuwa an samu ci gaba sosai. Tunda abubuwa zaka ga yadda hoton zai fita da sauransu ya samu bambanci. Shi kuma bambancin mu jaruman mu da na yanzu, kaga da ba mu da yawa, yanzu kuma suna da yawa. Yawwa, kuma sannan mu a da kaga idan za a yi yawanci sai ka zo location ne za a zo a karanta maka lines din, ma'ana dialogue din abin da zaka faɗa. Su kuma kaga ne yanzu yawanci ana ba su labarin script din su je gida su karance shi wani wata 2, 3, 4, mai ƙaramin lokaci, mai ƙaramin dadewa ne zai wata 1, 2 zai riƙe shi a hannunsa, wanda za su zo sannan su zo kawai da sun zo already sun san me za su yi. To kaga an samu sabanin da da na yanzu, kuma labarin da da na yanzu da bambanci ƙwarai da gaske. Tunda kaga da yawanci tatsuniya muka fiye yi da sauran story mu na gargajiya ne da sauransu. So su kuma yanzu zaka ga abubuwan su ya bambanta da namu da na yanzu gaskiya ƙwarai da gaske.
Ba ku da yawa Fati a lokacin, amma kuma a lokacin ba ku da motoci naku na kanku, ba ku da irin gidaje manya, ba ku da wani abu, me yasa ba ku samu irin wannan shaguna kun buɗe a lokacin? Ba ku da dabarar ne na buɗe shaguna?
A'a, to ai ka san samun kuɗin da na yanzu da bambanci. Duk da dai alhamdulillah ko da ɗin ana biya. Da lokacin mu gaskiya da muke fim har manyan producers ɗin dukkan jaruman daga maza har mata ba wanda yake ko da keke bare mota.
Me yasa ba a samu
Kawai mun zo ne. Gaskiya da bambanci, su yanzu kaga maybe suna da manyan mutane da suke ɗaukan abubuwa su ba su, mu kuma kaga a lokacin gaskiya babu. Akwai masoyan 100%, ɗari miliyoyin masoya sosai akwai su. To amma soyayya zaka ga sai dai a siyo sutura ko wani abu a ɗauka a ba da, amma ba mai ɗaukan mota ya baka. Su kuma yanzu saɓanin yanzu zaka ga yawanci wanda take son shi yake son ta ko wani abu, musamman mata, zaka ga an ce an ɗauki mota an siyan mata mota nan da nan, wata bata shekara ma zaka ga ta hau mota. So kaga ya bambanta da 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 yanzu gaskiya ƙwarai da gaske. Ba wai babu ba ne, akwai masoyan, kawai dai na yanzu ne da na daɗin aka bambanta.
To misali irin yanayin kayan da da na yanzu misali, me isa an ce wasu na cewa muna ganin da dai wurin yan fim ne mu zo mu kwaikwaye shi. Shi kina ganin gaskiya ne, kina ganin ƙarya ne wannan abin da ake zafin kayan ku a gwiwa yake?
Eh, alhamdulillah ɗinkunan mu na da da yanzu da bambanci, tunda ko yanzu misali ɗinkin da muka sa da in yanzu aka ɗinka da yawa ba za su sa shi ba. Amma da a lokacin zaka ga alhamdulillah, dan ba zan manta ba akwai ɗinki da dan ko kana da aka sa da biki na boy ɗin da aka sa sunan kayan ma Fati Muhammad, aka yi ɗaurin ɗan kwali Fati Muhammad.
Ƙwarai da gaske.
So gaskiya wato kaga bambancin ɗinkunan yanzu zaka gan shi ana yin shi very tight, irin fitted gown, ko kuma an zo an tighten ɗin shi jikin mutum ya fito da sauransu. Saɓanin da duk ba za a yi ba, za mu yi shi burin burin, zaka ga ɗinki a ƙasa. Yanzu gaskiya duk wanda aka wani ɗinkin ba wanda za ta saka nake ko babba ma idan ka bata a wannan zamanin za ta ce ba za ta saka wannan kayan ba.
Misali Fati Muhammad a ɗauko miki wannan ɗinkin naki na Fati Muhammad a yanzu a ce ki saka shi ki je gurin Fati, za ki saka shi?
Wallahi zan saka, ai abin alfahari ne tunda na yi zamanin shi da in na sa zan burge a gurin.
Wai kayan nan hagu waɗannan da ake yin su a da za ki
Sosai kuwa zan saka, ai abin alfahari ne. Mu ne nan Hausa muke ɗaukan abin da ya wuce da ya wuce. Yanzu a ce a ƙasar da aka ci gaba ne kamar ƙasashen waje, abin alfahari ne abin da yake na da kai ka ɗauko ka sa shi.
Tarihi ne wanda ba za a taɓa manta da shi ba. In akwai shi za ka ɗauko zan saka ajiye kowanne irin taro ne, saboda zan zama daban a gurin kuma zan burge al'umma.
In an ce ki goge wani abu da ya goge shi a can baya wanda idame ki haka takura ba ka jin daɗin tana ki, me za ki iya gogewa a rayuwarki?
Anya ni ko akwai abin da dai a cikin masana'antar da zan ce dan goge, ba na tunanin akwai shi.
In an ce ki alfahari da irin wani farin ciki kuma fa, in dai baki da abin gogewa.
Alfahari na shine wannan taron ɗaurin aure na. Kullum ina faɗa wannan al'umma da Allah ya bani, ba ni na siya ba, ba ni abin da ba, Allah ne ya bani kuma al'umma suka so ni. To fata na kawai kullum farin ciki nake, Allah ya sa duk ran da Allah Ubangiji ya karɓi rayuwata, Allah ya bani wannan ɗan adam ɗin masu albarka kamar haka.
Kabira. Sannan kuma ya zamantakewa take ta London ta kasance miki, irin jin daɗin rayuwar London, Turawa da mu'amala da su, yayi kasance miki da?
To rayuwarta da ɗan daɗi za a ce, kawai rayuwarta can tun da ƙasa ce, na farko dai rayuwarta rashin daɗin ta tun da ba ƙasar ka ba ce. Lokacin da na je na ɗan sha wahala kafin na saba, daga baya na zo na saba, duk da akwai Hausawan.
Gami da abinci.
Yawwa, abincinsa, duk da ina abinci na kuma akwai African abin ga irin na traditional food da ake sayarwa, abinci na gargajiya na Afirka da zaka je ka yi shopping daga nan Najeriya ma lokacin ana aika min. So mostly dai zaman ni kaɗai ɗin, tunda inda na zauna ni yawanci ba ma Hausawa, sai dai in na shiga cikin London, tunda Hausa ita na zauna. So ina shiga cikin gari haka cikin London haka, je in zauna wurin Hausawa ƴan uwana, sai ga kamar ina Najeriya, ko in ana biki ko bikin sallah ko wani abu. So wannan irin dai kafin in saba gaskiya na dan sha wahala, amma daga baya na ji daɗin zaman sosai, ko ba komai na ƙaƙƙaru da abubuwan da wanda ban san da shi ba, na saba, ido na kuma ya buɗe, na ƙara fahimtar abin da ban san da shi ba.
Akwai baiti a cikin wa'aiki na aurenki da ake cewa sun tsane ni da sun tsangwame ni
Yar ƙauye, yar Fulani ba.
Fulani.
Da shi yanzu Allah ya saka.
Wane ne mutanen ne?
Ba kowa ba ne, ka san shi kalmar Hausan Bahaushen waƙa, tunda ni dai ba mawaƙiya ba ce, amma an na riga na san shi mawaƙi idan ya tashi yana sako abu yanda zai ɗauki hankalin jama'a. So a lokacin ba zan manta ba, marigayi babana Ibrahim Mandawari shi ya rubuta waƙar, ita kuma akwai ina marigayi, sorry kai, sorry, babana Ibrahim Mandawari, afuwan da Allah, ina neman afuwa.
Marigayi kuma
Babana Ibrahim Mandawari shi ya rubuta waƙar, marigayiya Rabi Mustapha ita nake son ce marigayiya, na manta na ce mai marigayi. Yau wato ita ta hau ta rubuta yi min muryar waƙa, saboda mostly muryar mu tana yi ɗaya da ita haka. To shi kuma babana Ibrahim Mandawari shi ya rubuta waƙar. Afuwan da nace marigayi, ina so in ce marigayiya. Yau wato sai na sha'afa na manta, ina neman afuwa. To shine a lokacin
Okay, to ƙarasa Ƙarasa mana tunanin sandan.
babba ƙawata. Wato shine a lokacin gaskiya shine aka yi waƙar wannan yar tsintsane ni yar ƙauye yar Fulani, gashi yanzu Allah ya gwani ya sakawa. Kawai an riga an yi waƙar ne na ban kwana, kuma waƙa ta karɓa gurin masoya, kuma na ci kuka waƙar sosai.
Babba ƙauye.
Babba ƙawata? To gaskiya babba ƙawata kowa ya sani, Abida Muhammad, ita ce aminiya ta a cikin masana'antar Kano sosai.
A lokacin.
Ita ce gaskiya, ita ce ƙawata, don ko a lokacin sauran dai muna mutunci da su marigayiya Balaraba, su mai Jidda Abdulkadir.
Da mai Jidda Abdulkadir ake ganin ku tare ganin ku.
Yawwa, mu uku ne, to amma na fi kusanci da Abida sosai fiye da mai Jidda.
To misali.
Yawwa, duk na'am.
Wace ba kawai a yanzu ko a kan hada fada yanzu, kan hada fada gaskiya.
Ai ba ni da kawa masana'antar Kano yanzu, sai dai abokanan shawara. Akwai wanda mun yi mutunci kuma jaruman ne yanzu wanda na girma duk muna daraja suna ɗauka na a matsayin yaya, ina ɗaukan su matsayin ƙanne, muna respecting juna.
Mun san ki misali baki ɗaya a ɓangaren PDP, sai aka tsince ki yanzu kin dawo APC, shin da gaske ne kuma dai kawai hoto ne aka haɗa miki editing ne?
Ba editing ba ne, gaske ne.
Wani ɓangare
Na koma tafi ina jam'iyyar APC.
Wani ɓangare kenan?
To ga nan da ina ɓangaren mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya.
A yi baro ko a baran baran kenan?
Ba baran baran. Ai mu duk inda mai gidan mu ya ce mu yi, to nan za mu yi insha Allah, shine biyayya ga duk wanda kake tare da shi.
Wani fata ke masu wanki baki ɗaya, tunda minti 10 ne da fatan da ake musu na ƙarshe da irin da ake yan wanki an kane waje.
To na farko ina wa 'yan uwana masoya na fatan alkhairi a kullum mun dai ba zan daina maganar Allah ya saka da alkhairi da ƙauna da soyayya ba, Allah ya bar zumunci, kuma ku ci gaba da taya ni da addu'a Allah ya kawo miji na gari. Su kuma yan uwana yan Kannywood still ina musu fatan alkhairi, wannan masana'anta da suke kai su ma Allah ya sa su gama lafiya kamar yadda muka yi muka gama lafiya, kuma Allah ya ƙara daga daraja.
TV ko fa YouTube din mu Gwammaja Entertainment, me zaki ce masa?
To, a ci gaba da kallo saboda suna ƙayatar da shirye-shirye, suna kawo muku shirye-shirye yadda ya kamata, musamman akan jaruman masana'antar Kano da na da da na yanzu. Ku ci gaba da dafin kallo ko da yaushe saboda za ku saurari abubuwan da duk kuka ji gaske ne, ba ƙarya ba ne.
Janon kenan, Janon.
Janu ne, babu ba kirkirarren labari ba ne, janu ne.
Gaskiya ne. Muna godiya. Muna godiya.
Ne ma ina godiya.